To fa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana tunanin hawan Tinubu zai kawo sauƙi a ƙasar Najeriya, inda mutane suke cewa daga hawan Tinubu har litan mai ta ƙaru ta je 560, wani gurin ma 500. Har da inda ake siyarwa 600. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwanka tashar nan na farko, kar dai ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baka isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Wannan abu da yake shirin faruwa, ko zan ce ya ma faru, inda a yanzu zaka je gidan mai ka tarar da wani daƙiƙin layi, zaka ga layi ya fito har bakin ƙofar gidan mai. Wasu ma sai dai ma su haƙura, wasu masu abubuwan hawa sai dai su haƙura su ajiye su a gida. Inda ake cewa ya daga hawan Tinubu har mai ya ƙaru, kuma ya san da wannan abu. Kuma dai in ba za ku manta ba, a kwanakin baya an buɗe babban kamfanin Dangote na tace masana'antar man fetur da ake yi, inda a ƙa'ida mutane suke cewa ya kamata a ce mai ya sauko rugurugu yadda mutane ba sa zato, tunda har aka buɗe wannan babban kamfani na tace man fetur a ƙasar Najeriya. Inda dai a da mutanen ƙasar Najeriya ba su da kamfanin da za su tace man fetur, sai dai a kai shi wata ƙasa a tace. To amma dai duk da inda ta kai cewa har mutane sun fara fusata akan irin wannan abu, har mutane sun fara tunanin anya kwa Tinubu zai kawo ci gaba a ƙasar Najeriya, ko shi ma dai zai ɗora ne daga inda Janar Muhammadu Buhari ya tsaya. In ba za ku manta ba, a ko kwanakin baya Janar Muhammadu Buhari ya ce ba za ku gane yana aiki ba sai ya sauka. To amma dai mutane sun fara dai gane dai wannan dai abu, inda a ranar da aka rantsar da Tinubu, wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023 a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, bayan an rantsar da shi, a ranar da aka rantsar da shi mai ya koma litarsa 500, wani gurin ma 600, wani gurin ma a gurin 'yan bumburutu har da 600 ma da wani abin. Inda za ka ga an je ƙofar gidan mai an haɗa wani daƙiƙin layi, inda yanzu wasu ma tafiyar ma da ake yi na transport sai dai masu haƙura, saboda in sun faɗa wa fasinja kuɗin da zai basu ba zai iya biya ba. Inda mutane suke ta roƙon Allah da Annabi da a kawo musu ɗauki. To dai mai saurare, kar dai ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mun gode mai saurare.